وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا musulmi, mu ta wannan sati muna sake tuna ma junanmu wani rukuni da muka sani, mu ƙara jaddada shi. Yau 2 ga watan 5 na musulunci, watan Jimadal Ula, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1047, wanda ya daidai da 24 ga watan 10 na shekarar 2025 na miladi Annabi Isa alaihi salam. Abinda ya sa muka ga ya kamata mu ƙara kan mutuni a hukumomin da suka rataye ga wannan aiki na hajji, aka rataya musu shi, suna ta neman kowa ya sa baki musulmi domin a ƙara jaddada mutane su yi ƙoƙari su ga duk wanda Allah ya kira ga tahiya na wannan shekara mai zuwa, to shi ƙoƙari shi biya kuɗi sa, domin ainihi yadda ita hukumar Saudiya ta ɗauki tsarin to ya sha bamban da na sauran shekarun da muka sani. Daga aka buƙata kowane Allah ba iko cikin mu, in dai shi zai biya ma kai ne ko ya biya ma wani, to shi ƙoƙari ya ga ya gabatar da abin da aka buƙata domin zama cikin shiri. Yan uwa musulmi, kamar da muka sani, shi hajji rukuni na ɗaya ciki, shi a rukuni na biyat cikin rukunan addinin musulunci. Kuma shi aikin hajji, kamar da muka sani, an wajabta shi shekara ta 9 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shekara ta 9 annabi bai tahi ba, sai ya naɗa amirul hajj, sai ya na Abakar, shi ya jagoranci wannan tahiya. Shina can Arfat aka saukar da suratul Bara'a, wadda daga nan aka yanke cado wanda ba musulmi ba to ba zai sake zuwa hajji ba tun daga wannan lokacin. Shekara ta 10 cicicif manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci hajji da kanshi, fiye da mutum 100,000 na wannan zamani ko wannan lokaci ya jagorance su. Kuma shi yasa aka kira wannan hajji hajjatul wada, hajji kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi hajji wata ibada ce wadda shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da Allah ya aiko shi ana wannan ibadat. Don haka shekaru ɗaruruwa ko kuma dubbai ana hajji. Tun lokacin da shi Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ba shi dama ya asasa wannan ɗakin ya ƙara jaddada shi, Allah ce to shi kira ga duk duniya, wa'azin fim nasu, shi sanarsuwa wanda kaga ana sanarwa ga kowa a faɗa mai, to mutane su ta haji. Allah ce idan ka kira su kai Ibrahim, ya atuka rijalan, za ka zo ma ta ƙasa, wa ala kulli damirin, za ka zo maka ta kuma kowaɗanne ɗan fararren dabbobi ramammu saboda wahalar tahiya, don a samu da wanga ɗaki mai alhorma. To kaka malamai suka ce shi Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo ya hau wani ɗan dandamali, wani ƙauli an ce nan hijirar Isma'il, wani ɗan dandamali ne ya hau wata gina ta ba a game da Ka'aba ba, to ne ya kira, aka ce yayi hagu, yayi dama, yayi hagu, yayi kudu, yayi arewa. Wannan kiran duk wanda Allah ne shi ta hajji to sai Allah ya same wannan nashi ta hidin ta ɗauko ka biya ma kanka ko a biya ma. Shi yasa ka ji ana ce hajji kiran Allah ne. Allah ka ba mu abin zuwa. To ƴan uwa musulmi, abin da ke faruwa yanzu, ita hukumar Saudiya ta canza tsari saboda yanayi na zamani. Kun san abin da bai gyaruwa gudana shi addinin gaba da aka yi mai salo, a yi mai gyaran fuska, shi yana nawa da annabi ya shi. Inda ana so a yi shi a samu lada ga Allah, to wanda annabi ya aka yi. Amma ayyukan ta ya a yi shi, to su ana musu gyare-gyare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da ya taya ta ya hajji ta ƙasa ya tai daga Makka, daga Madina zuwa can, sai da an kai sati 2, zango 14, yana cikin Buhari ya faɗe su, zango 14 su annabi ya ci ƙasa, kusan sati 2 ƙasa, sannan an ka isa. An ka zo an kai wannan hajji, ba a taɓa iri ne ba duniya, kuma har duniya ta rufe ba a sake iri ne. Hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan fa da sai abin da ya ƙaru, sai abin da ya ƙaru. Wancan lokaci annabi da Madina ya kora dabbobin hadaya, taguwa 100 an haƙura an kate da su. Amma haka yanzu ikon Allah, da nan sai ka biya kuɗin hadaya, da nan Sokoto sai ka biya kuɗin hadaya ta banki. Yanzu da nan Sokoto wanda an ka ce kora dabba ta da Makka, ai aiki ya samu, ta shekara guda ƙasa ce.
Haka na da kayanta. To shi na muka ce cikin hudun mu mutanen da suna tahiya Makka cikin tsanani. Wani in ya tashi shekara 10 zai bai isa ba, har ya mutu bai isa Makka ba. In yadda ya kai wani gari tsanan hidima ya samu abinci ya ci shi, sai su saura shi guzuri. Ya yi ne sai ya tai. Abdullahi Gwandu ya yi ne zuwa Makka, ya tafi Kano an ka tare shi. Ta yawa ta yawa. Allah bai kira shi ba. Allahu akbar. To amma yanzu kun gani yan uwa musulmi, irin namu zamani sauƙin da Allah ka mana. Sai ka ga kamar da na ambata cikin huɗubar tamu, da kai da iyali gaba ɗaya Allah ya maka hali, sai ka biya tiket na jirgi, ka yanki wani kamfani irin jiragen yawo, irin Virgin Air ko irin abin nan Egypt Air, irin Saudi Air, ga sunan dai wasu kamfanoni na musamman na zamani masu yada zamani. Kawai kamin awa 4 ka sauka can. Ba don da aikin hajji an ka samu wasu lokaci ba, da kana zuwa ne guda haka da shi ka dawo. To amma saboda an kai sai can inda Allah ta'ala ambata watan cewa watan alhajji ashurun ma'alumat, hajji watanni na sanannu in ji Allah. Shi da aka ce watan Shawwal, watan Zulqa'ada, watan Zulhijja, 10 gare. To yanzu misali an yi ma cewa ka biya kuɗin tun yanzu. To kowace lokacin da ba a biyan kuɗi kowa shi ka kai kai ne. To tun cikin Shawwal aka fara shirin ta aikin hajji, sai a sa kwana 50 gaba don ka a samu matsala, don ka samu ka isa. To yanzu in ka ɗauki irin munan Najeriya misali, an ce wajen mu 50,000 an ka ba mu ko kuma 60,000 da wani abu. To yanzu shishirya wani abubuwa a tattana dai su komai su zama daidai, sai a shekara ba ƙare ba. Suna cikin muhimmanci su Saudiya saboda ta zamani suka ƙayyade abubuwan. Don haka yana da kyau mutane duk wanda Allah ba iko ta shi ƙoƙari ya biya kuɗi ne cikin lokaci. Wasu jihohi ma na gani ga Jigawa, gwamna gaba ɗaya ɗaya kuɗi ya biya kujerun da an ka ba jihar don ka a rasa su. Kowa ya zo ya sa kuɗi ne shi biya, gwamnati ta biya sai ka biya ta kuɗi. Kaga ba tare da ayan sai sama yan kasuwa ba sun wa mutane irin gizon kuɗi. To mana fata insha Allah mai girma gwamnan mu Ahmadu Alu shi mana wannan alharma, kila ma ba mu sani ba. Allah ka ba da iko aikata. So da mu muna da wani abu an jarabe mu, ko yaushe ba mu tashin ya abu sai ya kai ƙarshe. Mu al'adar mu kenan. Kana da niyya fa, kana da kuɗin ƙasa, amma kawai sai kai ta yau gobe yau gobe yau gobe yau gobe, sai ka ji an ce kila to jama'a za a rufe, sai ga ɗaya sheƙa kata kata. Sai to ba dai Najeriya ta ba a Najeriyanci nawa za a ba su wacin hanci. Kaga wurin ibada kuma an aikata abin da yake ba daidai ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ka yan uwa musulmi, shi aikin hajji wato wajibi ne ga wanda Allah ba iko. An ce daga cikin sharuɗan aikin hajji malamai sun ambaci guda huɗu. Duk wanda zai na hajji akwai buƙatar ya cika wannan sharuɗa. Sharuɗi na farko ya zan baligi. Yaro ko da aikin hajji to sai dai a bashi lada, a ba wanda ya kai shi lada, amma shi bai da lada aikin hajji. Wurin wata mace hajji manzon Allah da ya zo sai ya ga wasu jama'a bai san su ba, sun anshi musulunci ba ta hannu ne ba, ga hannun jama'a ta sun ka ansa. Sai ce ma sahabbai waɗancan su waɗanne mutane ne? Sai sun kace kai ko kai awwa. Sai ce ni an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kace sai wata mace annabi sai daga dagoyon tace al hadha hajji ya rasulullah. Annabi ce wallaka ajr, shi na lada amma ke yana da haji amma ke adda lada. Duka haka malamai suka ce duk wanda bai balaga ba haji bai wajaba gare shi ba. Amma haka da yake su masu hali za ka ga duk ya biya magana ne gaba ɗaya. Wannan alhamdulillah. Sharadi na biyu, mutum ya zama mai hankali. Akwai wani kuskure da muka nan, an san mutum bai da hankali, shina da raunin abin ga, kawai sai a biya mai zo ci a ta bala'i da shi. Za ka ta ganin abin mamaki. Duk wanda an ka sama yana da wasu iskoki bai kamata ma a biya mishi aikin hajji ba, saboda da zuwa can abin sai ya zama hauka tuburan. To akwai kurakurai da yawa gaskiya, shi yasa aka ƙoƙarin a tabbatar lahiyar mutum kamin ya tai. Daga cikin abin ganin hajji akwai lahiya. Duk wanda adda wani uzuri shi haƙuri inda rabo sai shi tahi. Amma sai haka mutane sun murje, an san mutum bai da hankali, Kawai a biya mai aikin hajji. Tun cikin jirgi na san ana taɓa shiga wani jirgi an ka taɓa da wani dan ne da shiga jirgi sai kuwata. Ya ce ihu, an ka ce a sha. Haka an kai ta bala'i an ka sauka ƙarshe ɗarmiyar dawa gira. Kaga wannan bai dace ba. Duk wanda an ka san yana da rashin lahiya ta jinnu, to kamar hauka ne, ko mace ko namiji, musamman mata sun fi komai samun waɗannan matsaloli. To bai kamata ya ta yi ba. Don haka duk wanda an mara hankali, kuma su hukumomi suna iyakacin ƙoƙarin su, amma ana ta ƙoƙarin danne abubuwa saboda irin Najeriyancin mu. Allah ka sauwaƙa. Sharɗi na uku, mutum ya zama ɗa ba bawa. Wanga yanzu alhamdulillah, wanga sharaɗin yanzu ba mu da shi don ba mu da bayi. Yanzu kowa ɗana, Turawa sun ce kowa ɗana, sai dai wanda ba sani ba san abin da aka ba ce bayi na. Sharaɗi na uku, mutum yanzu yana da iko na dukiyar tahiya, shi na da abin hawa, to shi babban sharaɗi. Bayan duk ka kammala waɗannan abubuwa, to yanzu kana da nafaka, dukiya wadda za ka biya ta halat, wadda za ka biya ma kanka, kuma yanzu kana lahiyar tahiya, to kaga komai ya daidai. Kaga wanda bai da hali ba azamai ba, hajji ya faɗi gare shi. Ko kuma in ya zanga ba ɗaya za ka kundume kuɗinka ka sa ka biya kujerar hajji, ka dawo ka rasa jari, kuma azama ba. Abinda malaman suna suka ce, zan dai kana da wani abu yan ɗan kasuwa hake wanda in ka dakara inda haka za hannunka. Amma in ka ɗauki duk jarin ka ka kundume ka te ka da ka kama bara, ina abu yayi? Kuka ji an ce ai an zo Makka ana bara samu aka yi, bare sai da komai ta can ya bara. Wannan aikin jahilci ne. Saboda haka shi hajji wanda adda iko, shi yasa nassin Qur'ani ya ce manistada'a ilaihi sabila, in ji Allah subhanahu wataala. Wanda adda iko na isa ga wannan wurin, to shine annabi fasara da'a ɗin nan, wannan istida'a din, ya ce azadu war rahila, shine guzuri da abin hawa. To alhamdulillah, in kana da guzurinka ka ba sai an sarrafa ma shi wanda akai rahila, kuma da ma ka biya tikin na jirgi, to ka ga baka da matsala. To kuma dole na mai taya aikin hajji shi ƙoƙarin biɗan ma'alumat, shi biɗi masana. Da Allah ya nuhe ka da jin tahiyar nan, ka zo ka sa kuɗin ka, to ka koma makaranta ka nemi ilimin aikin hajji. Saboda shi ilimin aikin hajji ko ka karanta ga littafi, in ka zo sai an koya mashi. Saboda in ka karanta ga littafi, to ba ka koye shi practically ba, ta ɗabiƙiyar. Don haka dole in ka zo can, to sai ka bi waɗanda sun ka sani su ƙara aza maka hanya, abin su ƙara haskaka maka. To akwai buƙatar a kiyaye da waɗannan abubuwa. Kisa cikin huɗu mun ka ce Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Wato farkon ɗaki da Allah aza don mutane sun ka ibada zuwa gare shi shine wannan ɗakin da an Makka, Allah ambace cikin Qur'ani bi Bakkata, Makka kenan. Mubarakan, Allah ce wurin mai albarka ne, Allah ambace abu ya ce mai albarka ne. Kuma shari'a ta ga duk mutanen duniya, fihi ayatun bayyana. Can wurin nan akwai ayoyi cikin wurin nan bayyananni, sai ka zo ka sha mamaki. Allah ka ba mu ikon zuwa. Daga ciki akwai muqama Ibrahim, inda Allah ce manzo, inda Allah ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙe ta wurin sallah gare ku. To tana nan dan abin da tsakaninta da Ka'aba abu na dan kaɗan hakan ga. Allah ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga haramin nan amintacce na, inji Allah, tun lokacin jahiliya har yanzu wanga zamanin da muke. Ko shiga nan to Allah ce amintacce na. Don haka Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta wa mutane duk wanda yake da iko na biyan aikin hajji shi ta ga wannan sabila ɗin nan, kamar da Annabi fassara. Guzuri da abin hawa. Wa man kafara, wanda ya kahirce fa, fa inna Allaha ganiyyun anil alamina. Za ka ga wani yana hawan mota ta miliyan 100, miliyan 500, tun yanzu har ta miliyan 1000 ana yi. Kaga mutum ya haye ta, shi ya su ba mai wani ko abincin hawa ko abincin ci bai da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato in mutum ya kahirce, ya ga 'yan kuɗin da zai sawa kamar aikin banza zai can, a azan Allah. To Allah mawadaci na daga duk duniya, ko duk ba a ta yi aikin hajji ba, in lokacin da sai Allah sa mala'iku sun yi aikin hajji din. To min Allah fa'alu lima yuridu ne. Ai kun san akwai shekarar da an ce ba a zuwa hajji din gaba ɗaya. Tura sun kai wata kisisiniya, sun kai to da corona ko namu dan zamani ne kusa kusa, an ka ce to ba a zuwa sa. To duk da haka ne shi Allah masu aikin hajji ya sa su sun yi aikin hajji din. Allah ka ba mu ikon aikata. To sai batun abin da shahi sharaɗi na biyar shine mace. Su gaskiya ga wasu mazahib mace ba za ta ta hajji ba sai da muharrami. Amma kuma su ga masaban Malikiya da yake ita aka ɗabbaƙawa nan ƙasashenmu, to in akwai jama'a ma'amuma kamar Gurub wanda yake amintacce na jagoran shi amintacce ne, to sai a haɗa mace da wannan ya zama kamar ciki akwai maharaminta wanda shi zai jagora. Shi yasa ma'aikata Allah zai sai to a yi mijin biza. Duk so ƙa'idar Saudiya, to dole an haga mace sai an ce ga mijinta, sai ka ji an ce to ai wani shi armin biza an kai mai. To armi na tun fara ba ai mai wancan da mun ka sani ba na haƙiƙa ne. To wanga shi mai ci yanzu shi wanga ɗan shi bin Salman ɗan ga. To muharramancin ma ce a bari kowa na da mashi ta shi aikin hajji. Abubuwan na sai a hankali. Allah ta'ala muna roƙonka Allah ka ba mu ikon aikata abubuwan ƙwarai. Wanga shiri da aka yi Allah ka sa nasara cikin aikin hajjin ga na ga shekara. Shugaban hajjin nan muna ji da shi saboda ahlus sunna na 100%. To ana na ana biya ta da baƙar yariya. To Allah ka tsare shi ka sa wanda an kai mai kyau a hin mai kyau yanzu inda an ka sa gaba. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah waɗannan abubuwa da ake na alkhairi na raya al'umma Allah ka ƙara sa a ci gaba. Muna gwamnatin mu da shugabannin ta addu'a Allah ka sa a ayyuka na alkhairi. Abinda aka yi alƙawari ga jama'a Allah ka ba da ikon aiwatar da shi cikin nasara. Kuma Allah ka ƙara ba jihar mu zaman lafiya da sauran jihohin musulmi baki ɗaya. Marasa lahiyar mu Allah ka ba su lahiya. Ana ta fama da jin jiki cikin jihar mu da sauran jihohin musulmi abin nan Najeriya, Allah ka ba mu lahiya zaman lafiya. Yan uwa musulmi, fazkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala.